Fata Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya taimake mu. To, wannan shine ɗan takararmu na gwamna a jihar Gombe, Allah ya da zaɓuwa da kuma karɓuwa da kuma matsaya na wannan kwamiti da kuma wannan gwamnati. Da fatan Allah shi taimake mu. To, daga yau muna fata Dr. Jamilu Isa gwamna shine zai tabbata ɗan takararmu na gwamna. Allah ya ba mu sa'a.
Gwamnan jihar Gombe kenan, Inuwa Yahaya, lokacin da yake sanar da tsayar da Jamilu Gwamna a matsayin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC, wanda aka yi a matsayin consensus. Hakan na nufin an kwarfe Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami kenan a jihar Gombe. Ba zai takarar gwamna a jam'iyyar APC ba. Ba iyaka a matakin gwamna ba, har ta sanatoci guda uku daga jihar Gombe, Inuwa Yahayan ya tsayar da waɗanda za su yi takara, inda ya ba wa kansa takara a jam'iyyar APC a Gombe North. Saura kuma Gombe Central da Gombe South, wanda su ma duka ya tsayar da 'yan takararsa. To amma dai tuni Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantamin ya fitar da sanarwa inda ya watsi da wannan batu na tsayar da Jamilu Gwamna a matsayin wanda zai takara wa APC a jihar ta Gombe. Inda ya ce wannan abu ya saɓa wa dokar zaɓe da kuma dokar ƙasa da kuma umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantamin ya ce ba zai yiwu a ce an yi consensus ba tare da ya ƙunshi dukkanin 'yan takara waɗanda suka sayi fom kuma suka cike ba. Saboda haka sai ya buƙaci magoya bayansa da su kwantar da hankali, ya ce wannan ba komai aka yi ba, za a zo a yi zaɓen fidda gwani a jam'iyyar. Pantamin ya ambato wasu sashi na dokar zaɓe na shekara ta 2026, inda ya ce hanya biyu ce kacal ake fidda ɗan takara a jam'iyyar ta APC. Da farko ita ce ta hanyar consensus, kuma wannan consensus dole ya ƙunshi dukkanin 'yan takara, ko kuma ta hanyar yin ƙato bayan ƙato, ta yadda duk wani ɗan jam'iyyar APC wanda yake da katin shaidan zama ɗan jam'iyya zai fito ya kada ƙuri'a wa ɗan takararsa a kowane mataki na zaɓuɓɓuka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ai ba wani abu da muka ji illa farin ciki, domin ba wai wani matsala bane ya faru. Ai wannan abu da aka ce ya faru tsakanin wannan shi Muhammad Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe, 'yan takaransa ne ya gabatar a matsayinsu wanda su tinkari sauran 'yan takara a cikin jam'iyyar APC, domin dokar zaɓe na 2026 wanda majalisar tarayya ta yi masa gyara ta tsara abu guda biyu ne ta inda za a fidda 'yan takara da za a tura hukumar zaɓe. Wanda duk ya sayi fom, ya ɗan jam'iyyar APC ya sayi fom, dole ne sai an zauna da shi an tattauna a fidda matsaya, wani ya bar ma wani, shine ake cewa consensus. Matakin farko kenan. Mataki na biyu kuma, dole in ba a sasanta ba, to za a tafi zaɓe ne ƙato bayan ƙato, kuma duka iya constituency. Idan misali na gwamna ne, duk jihar Gombe sai an yi wannan ƙato bayan ƙato ne wanda suke da katin jam'iyya. Idan kuma na sanata ne, iya senatorial district din ne. In na reps ne, iya zone ne, kowane gwargwadon girman mazaɓarsa tsakanin 'yan takara a cikin gida. Dole ne shi wannan ake kira internal democracy, dole sai an yi zaɓe tsakanin 'yan takara a fidda gwani wanda za a tura hukumar zaɓe. So abinda yau Inuwa ya shine ya cire 'yan takararsa waɗanda za su tunkari sauran 'yan takara wanda a fahimtansa su ne mutanensa. A ciki misali a Gombe South, wato Gombe ta Kudu, sanata mai ci yanzu ɗan jam'iyyar APC ne, Sanata Anthony Siyako Yaro, ya sayi fom kuma ba a yi consensus da shi ba. So saboda haka wanda aka cire yanzu, wanda Inuwa ya haita shine ɗan takararsa, za su yi zaɓe ne na ƙato bayan ƙato a Gombe South gaba ɗaya, dukkan local government guda, Billiri, Kaltungo, Balanga, Shongom, duk za a yi zaɓe ward by ward, kuma ƙato duk masu katin jam'iyyar APC za su fidda gwani tsakanin ɗan takarar Inuwa da kuma Sanata Anthony Siyako Yaro. Ka ɗauko a Shongom Kaltungo, wannan an fi da 'yar takarar Inuwa misali, za a kawo wanda za su buga Da wanda ya sayi fom. In babu wanda ya saya, automatically ita ce 'yar takara. Misali, za a tura INEC. In ka zo Billiri Federal Constituency, Billiri Balanga, akwai Honorable John Attajiri, Alfred John Attajiri, shi ma ya sayi fom, ɗan jam'iyyar APC ne. Shi baya cikin wannan, saboda haka yana jiran shi ma a zai a buga ne ƙato bayan ƙato tsakaninsa da ɗan takarar da Inuwa ya fitar a consensus ɗinsu, shine wane ne, Ali Isa Jesse. So in ka so Gombe North, shi kansu Inuwa ya ba wa kansa takarar sanata a consensus. So haka akwai kuma Dr. Bafayo Masu, ɗan cikin garin Gombe ne, malami ne jami'a, ya ga mai ritaya ko, shi ma za a buga da shi da Inuwa za su buga a Gombe, Kwami, Funakaye, na faɗa Duku, duka ward ɗin nan, duka local government guda biyar ɗin nan da kuma ward ɗinsu gaba ɗaya, ward by ward za a buga. 'Yan jam'iyyar APC masu katin jam'iyya za a buga da su, sannan su za su yi zaɓe kai, sannan a fi da ɗan takara. So wannan ba dama tsarin yadda zaɓen ya tsara, dokar zaɓe abin da ta tsara shine a fara da consensus, wanda za a iya daidaita su, a daidaita su. In ka zo na gwamna, akwai Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, ya sayi fom ɗin takarar gwamna. Akwai Sanata Sa'idu Ahmed Alkali, tsohon minista, tsohon sanata, shi ma ya sayi fom. Wayannan ba sa cikin 'yan takarar shi, so su ne za su zo tsakaninsu za su buga, mutum uku kenan za su buga ƙato bayan ƙato. Duk local government 11 na jihar Gombe za a yi zaɓe tsakaninsu ƙato bayan ƙato, card carrying members, 'yan jam'iyyar APC. Wannan wajibi ne sai an yi haka a gaban kuma wakilan 'yan takaran a ko'ina da kuma jami'an gudanar da zaɓe daga national za su tafo. Duk wa'annan kujeru da muka irga na member House of Representatives, senator, gwamna, duka masu gudanar da zaɓen jami'an jam'iyya ne, wakilan jam'iyya ne daga tarayya za su gudanar da zaɓen su sa idanu. Bayan kuma ga kuma wakilan hukumar zaɓe INEC, su ma za su sa idanu su tabbatar da an yi zaɓe mai aminci wanda zai karɓaɓɓen zaɓe, kowa ya yadda an yi shi free and fair. To a nan ne za a samu wanda zai yi wa APC nan gaba takara. Amma wannan consensus ne na 'yan takarar shi Gwamna Inuwa Yahaya wanda ya fitar, wanda shi ma kuma kan shi ɗan takara ne. So saboda haka zai kuma buga da Dr. Bafayo Masu. Jama'a su shirya, 'yan siyasa, 'yan jam'iyyar APC, lokacin da za a zo, lokacin zaɓen zai zo, za a sa ranar zaɓe da za a buga tsakanin wayannan.